Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, kamar yadda ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa fa a nan ne hankalin mu yake baki ɗaya. Duba da cewar a nan kowa hankalinsa yake a duniyar ƙwallon kafa, saboda me? Kowa yana dakon wani ɗan wasa ne ƙungiyarsa za ta ci fano, kuma shin waye da waye za a ci fano, duba da cewar kowa na buƙatar ƙungiyarsa ta inganta tawaga a daidai wannan lokaci. Muna ɗauke da cikakken bayani dangane da jerin abubuwa da suka faru cikin awanni 24 da suka gabata, musamman a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda ta yi babban kamun cefano ɗaya daga cikin 'yan wasa da ta kwanan biyu tana zauci, yayin da ita kuwa Real Madrid, kamar dai da bisa ga dukkan alamu, dan wasa da wato ƙungiyar ta Barcelona take buƙatar ɗauka, wanda shugabanta wato Joan Laporta ya ba da tabbacin cewa ta shiga tattauna don ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa ba, da alama abubuwa sun sauya a daidai wannan lokaci, inda Real Madrid kamar ita ne ƙungiyar da ake ganin za ta ɗauki wannan ɗan wasa. Shin wani ɗan wasa ne wannan? Cikakken tattaunawa na ɗauke da cikakken bayani. Kazalika za mu dangana filin wasa na Old Trafford, Manchester United, mu ji wainar da ake toyawa, duba da cewar dan wasa Mason Mount fa bisa ga dukkan alamu lokaci ne kawai ya rage kafin Manchester United ta tabbatar da ɗaukan wannan dan wasa a hukumance. Kazalika za mu ji sauran bayanai a kasuwar ta musanyar yan wasa baki ɗaya, duba da cewar a daidai wannan lokaci fa kowa hankalin sa ya karkata ga wannan wuri kuma abubuwa sun ɗauki ɗumi. Za mu yi duba na tsanaki dangane da abubuwa da suke faruwa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Mu shiga cikin tattaunawa gadan-gadan, mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, duk da cewar ban bayyana abin da Arsenal take ciki ba a daidai wannan lokaci a cikin dan wato shawagi da muka yi na bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Filin wasa na Emirates, tabbas Arsenal tana nan tana ci gaba da kan cefane da kuma cefanar da 'yan wasa. Tunda tuni muka samu tabbacin cewa, kamar yadda ka sani, bayanai daga majiya mai tushe na cewar Arsenal ta kulle yarjejeniyar fam miliyan 105 dan ganin ta ɗauki ɗan wasa Declan Rice daga West Ham United. A daidai wannan lokaci dai abin da ya rage, kamar da ka sani, shine a kulle yarjejeniya tsakanin West Ham United din da Arsenal dangane da yanayin yadda Arsenal za ta biya waɗannan kuɗaɗe. Kuma a halin yanzu an bayyana cewa Arsenal ɗin abin da take ciki a daidai wannan lokaci shine a tattaunawa ta riga da ta yi nisa tsakanin ɓangarorin guda biyu, kuma ana ganin nan da watanni 24 ne West Ham United take dakon fam miliyan 100 na farko da ƙungiyar ta Arsenal za ta biya, kafin kuma kuɗaɗen ƙari na ɗori ɗafi kenan fam miliyan 5 wanda Arsenal za ta yi ƙari, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Watanni 24 masu zuwa a nan ne za a bayyana yanayin yadda Arsenal za ta tafiyar da wannan biyan kuɗi. Shin a waɗannan watanni kwana nawa ne za a ɗauka kafin Arsenal ta biya kuɗi dangane da Declan Rice? Shin watanni nawa ne ko kuma a bayan shekara nawa ne ƙungiyar ta Arsenal za ta biya waɗannan kuɗaɗe? Shine abin da ya rage, sai kuma a yanke hukunci dangane da kuɗaɗen ƙari da ita ƙungiyar ta Arsenal za ta biya dangane da ɗan wasa Declan Rice. Akwai wanda na ga tambaya dangane da wato kuɗaɗen ƙari, kamar da nake faɗa. A turanci su ne ake kira da add-ons. Wato wannan kuɗaɗe ba a biyan su a cikin kuɗaɗen farko da ake biya, sai daga baya ne su ake biyan su a cikin wani kaso. Wataƙila za a iya cewar idan har ƙungiya ta lashe gasar cin kofin zakaru, za ta biya wani kashi na kuɗi wanda ya kasance yana ɗauke a cikin wannan kuɗaɗen ƙari, kamar yadda bayanai suka nuna. Wasu 'yan wasa ana saka wannan yarjejeniya a ciki, wasu kuma yawan wasanni da za su fafata wa ƙungiyar da za su dangana wani a kowane kaka, a nan ne ake samun waɗannan kuɗaɗen ƙari ake sanya su a cikin yarjejeniya. Duk inda aka ce kuɗaɗen ƙari, wani lokaci suna zuwa ne dangane da yanayin kofuna da ɗan wasa zai lashe, ko guduma da ɗan wasa zai bayar, ko yawan ƙwallaye da zai zira, ko kuma yawan wasanni da zai fafata. Kamar Anthony Martial ma, lokacin da ya dangana Manchester United, a cikin yarjejeniyar da Manchester United ta a cikin kuɗaɗen ƙari da za ta biya Monaco, ta bayyana cewa idan har ɗan wasan ya lashe kyautar Ballon d'Or, akwai wani kaso da ƙungiyar za ta biya. Ka kuɗaɗen ƙarin sun kasu kashi-kashi kenan. In ka ji an ci add-ons a turanci, to kuɗin ƙari kenan, kamar da ake faɗa ɗori ɗafi. To wannan kuɗaɗe sun kasu kuma kashi-kashi na yanayin yadda aka kulle yarjejeniya tsakanin ɓangarorin guda biyu na ganin ga yawan kuɗi da za su biya idan har ɗan wasan ya aikata abu kaza, idan kai la'akari da yarjejeniyar da ɓangarorin guda biyu suka kulla. To dai Arsenal a daidai wannan lokaci, kamar da bayanan suka tabbatar, wato ƙungiyar za ta biya kuɗaɗen farko dangane da Declan Rice fam miliyan 100 cikin watanni 24 masu zuwa, kafin kuma daga bisani ƙungiyar ta san hanyoyin da za ta bi don ganin ta warware wato sauran kuɗaɗen da za ta biya ƙungiyar ta West Ham United dangane da wannan dan wasa Declan Rice, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar. Duk da haka kuma ana sa ran dan wasa wato Declan Rice din zai yi gwaje-gwajen lafiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal duk da haka a wannan mako, duba da cewa tattaunawan ta yi nisa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Za dai mu jira mu gani. Kazalika dangane da ƙungiyar ta Arsenal dai an bayyana cewa ana sa ran da zaran Arsenal ta kammala ɗaukar ɗan wasa Declan Rice, Granit Xhaka shi ma zai tattare nasa ya dangana Bayer Leverkusen.
Yarjejeniya ta riga ta kulli tsakanin Arsenal da ɗan wasa Granit Xhaka na cewar zai adabo da wannan ƙungiya. Ya kulle yarjejeniya da ƙungiyar ta Bayer Leverkusen cewa zai dangana ƙungiyar. Abin da kawai ake jira shine Arsenal ta ce masa ɗauki jikanka ka tafi. Shine abin da ya rage Granit Xhaka kafin ya zama sabon ɗan wasan Bayer Leverkusen, duba da cewar ya yanke hukunci tun da daɗewa dangane da makomarsa na barin ƙungiyar ta Arsenal ya kuma dangana Bayer Leverkusen ya ci gaba da murza leda. Kazalika dan wasa William Saliba an tabbatar da cewa shi din ma yana dawowa daga wato hutun da ya tafi na ƙarshen kakar wasa, zai ranta bano kan sabon kontragi kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa. Mu tsallake ƙungiyar ta Arsenal baki ɗaya, amma kafin mu yi adabo da ƙasar Ingila mu dangana Manchester United. Bayanai da ke fitowa daga Manchester United sun tabbatar da cewa dan wasa Mason Mount, kamar yadda muka kawo maka bayani, ya riga ya kammala dukkan wasu gwaje-gwajen lafiya, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar. Ya sanya hannu akan kontragin sa, ya saka sabuwar rigar Manchester United, ya yi hotuna. Abin da ya rage shine kawai mu samu tabbaci da kuma bayani a hukumance daga bakin Manchester United da cewa ya sabon mallakin ƙungiyar. Dan wasa Mason Mount bai ɓata lokaci ba wajen ba da sakonsa na goyon baya na wato ban kwana kai ga 'yan wasan Chelsea da kuma magoya bayan ta gabaki ɗaya bayan shekara da shekaru da ya shafe yana murzali da ƙungiyar ta Chelsea, inda ya bayyana jin daɗinsa da kuma godiyarsa da fatan alheri wa ƙungiyar ta wato Chelsea dangane da abubuwa da za su faru a kakar wasa mai zuwa da ma sauran rayuwar ƙungiyar, inda ya adabo da ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Fitaccen masani dangane da kasuwar musanyar 'yan wasa Fabrizio Romano ya ba da tabbacin cewa a safiyar Laraba ne ake sa ran Manchester United za ta fada bayani a hukumance na cewa ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Mason Mount daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Za mu jira mu gani. Fam miliyan 55, kuɗaɗen ƙari fam miliyan 5, kontragin shekaru 5 Mason Mount ya sanya hannu a kai a filin wasa na Old Trafford. Kazalika a daidai wannan lokaci an bayyana cewa mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton Robert Sanchez yana ɗaya daga cikin masu tsaron raga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United take mayar da hankali a kansu don ganin ta wato cefano mai tsaron raga da zai mai gurbin David De Gea a cikin togarta. An bayyana cewa Robert Sanchez yana ɗaya daga cikin masu tsaron raga tare da Andre Onana na ƙungiyar ta wato Manchester wato Inter Milan, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dan wasan shi ma yana ɗaya daga cikin masu tsaron raga da ƙungiyar take zorci, duba da cewar hankalin ta riga da ya karkata gaba ɗaya don ganin yadda za ta inganta abubuwa a 'yan kwanaki masu zuwa, musamman ɓangaren masu tsaron raga, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Har yanzu dai a ƙasar ta Ingila, inda a ƙasar ta Ingila aka tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana ci gaba da matsa ƙaimi don ganin ta kammala ɗaukar ɗan wasa Moises Caicedo daga Brighton. Bayanan dai sun tabbatar da cewa Chelsea na buƙatar kulle yarjejeniyar fam miliyan 70 da kuma kuɗaɗen ƙari fam miliyan 10 don ganin ta ɗauki Moises Caicedo, amma Brighton na buƙatar kuɗaɗen farkon su ɗan ƙarewa ya fi fam miliyan 70. Shi yasa har yanzu ba a fidda wani bayani dangane da ƙungiyar ta kulle yarjejeniyar ɗaukar Moises Caicedo daga Brighton kamar yadda bayanan suka tabbatar ba. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance tsakanin Brighton da Chelsea dangane da makomar wannan dan wasa wato Moises Caicedo na Brighton din, dan asalin ƙasar Ecuador, kamar yadda bayanai suke ci gaba da fitowa dangane da makomar wannan dan wasa. Shin Chelsea za ta biya wannan kuɗaɗe ne ko kuma a'a? Sai dai yadda abubuwa suka kasance za mu jira mu gani, duba da cewa an bayyana an shafe kwanaki 4 da suka gabata ana tattauna tsakanin Chelsea da Brighton dangane da wannan dan wasa. To mu tsallake Brighton mu dangana ƙasar Faransa PSG. Bayanai dai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta PSG za ta tabbatar da gabatar da sabon mai horas da ita wato Luis Enrique a gaban magoya bayan ta a ranar Laraba. Luis Enrique dai kamar yadda ka sani tuni ya dangana PSG, ya sanya hannu kan kontragi shekaru 2, ya kulla dukkan wata yarjejeniya da ake buƙatar ya kulla, kuma ya zama sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Abin da ya rage kawai shine gabatar da mai horas, kuma ana sa ran da zaran an gabatar da Luis Enrique ƙungiyar ta PSG za ta tabbatar da ɗaukan jerin 'yan wasa da dama, kama daga Lucas Hernandez, Manuel Ugarte, dan wasa Marco Asensio tsohon dan wasan Real Madrid, duka gaba ɗayansu da sauran jerin 'yan wasa da ƙungiyar ta ci a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, har da Milan Skriniar tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon ta Inter Milan, shi ma za a tabbatar da cewa ya dangana ƙungiyar ta wato PSG a hukumance kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da ƙungiyar ta PSG da ma sauran bayanai da ke ci gaba da fitowa da ƙungiyar, duba da cewar ƙungiyar fa a halin yanzu bata zo da wasa ba. Idan muka tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ko kafin mu karkare mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, sai kuma mu je Real Madrid. Bayanai daga filin wasa na Camp Nou sun tabbatar da cewa Barcelona ta kulle yarjejeniya da Athletic Paranaense dangane da dan wasa Victor Roque. An bayyana cewar Victor Roque dai a daidai wannan lokaci, kamar yadda ka sani kwanaki da suka gabata Dan wasan ya kulle yarjejeniyar kontragi gashin kai, kuɗaɗe da zai samu da kuma yawan shekaru da zai rantaba nu a kai. A daidai wannan lokaci da an bayyana cewar ƙungiyoyin guda biyu sun kulle yarjejeniyar yawan kuɗi da Barcelona za ta biya don ta mallaki wannan dan wasa a hukumance. Dan wasan wanda aka haifa a shekara ta 2005 dai an bayyana cewar dukkan wasu takardu da ake buƙata tsakanin Barcelona da ƙungiyar ta Athletic Paranaense an riga an kammala mika su, kuma an bincika an ga komai na nan yadda aka tsara, inda dan wasa ake sa ran zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a watan Janairun 2024 ya fara murza leda. Dan wasa, tsohon dan wasan Barcelona Deco, an bayyana cewa ya taka muhimmiyar rawa tabbas wajen ganin cewa Vitor Roque ya zama ƙungiyar ta, wato ya zama dan wasan ƙungiyar ta Barcelona, duba da cewa shi ma dan asalin ƙasar Brazil ne, kuma ya tallafa wa wannan dan wasa wajen ganin ya sa shi yanke hukuncin da ya dace dangane da makomarsa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Vitor Roque ya zama mallakin Barcelona, dan wasan da ƙungiyar ta Barcelona take fatan cewa zai mai gurbin Robert Lewandowski a cikin togarta, duba da cewar dan wasan matashi ne kamar yadda kaci shekara ta 2005 aka haife shi, kuma daga shekara ta 2005 zuwa yanzu shekarun ba wani dama ne da su ba. Gama lissafa daga 2005 zuwa 2015, shekara 10, daga 15 zuwa yanzu ya kama shekara 18 kenan. Kaga dan wasan mai shekaru 18 ya dangana Barcelona, tabbas wannan shiri ne na shekaru da dama masu zuwa. Duba da cewar wannan matashin dan wasa ne, kuma mun ji yabo da aka bashi daga sassa daban-daban dangane da irin yanayin da yake bi wajen murza leda da kuma kwallaye da yake zirawa. Tuni aka bayyana cewar Barcelona bata ɓata lokaci ba wajen sanya masa euro biliyan 1 a matsayin kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa. To ba ai ba a nan gizon yake saka ba in dai ana maganar Real Madrid ne da Barcelona. Mun ka bayani a faifai na bidiyo da muka sake duka baya bayan nan dangane da dan wasa Arda Güler. Dan wasa Arda Güler dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Barcelona da wato AC Milan su ne jerin kungiyoyi da suka tattauna da wannan dan wasa cikin awanni 24 da suka gabata. Duk da cewar shugaban Barcelona ya fito karar a fili ya yi bayanin cewar ƙungiyar tana tattaunawa da wato kungiyarsa ta Fenerbahce dangane da ɗaukan wannan dan wasa, amma bayanan da muka samu a daidai wannan lokaci daga ƙasar Turkiya da kuma majiya mai tushe a nahiyar Turai sun tabbatar da cewar dan wasan ya zaɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Nan yake son danganawa ya ci gaba da murza leda kamar yadda bayanai suka tabbatar. Arda Güler, kamar yadda ake masa ikirarin cewar shine wato Messin ƙasar Turkiya. An di bayyana cewar a halin yanzu Real Madrid ma a cewar wata majiya har ta mika tayin fan miliyan 17.5 kuɗin fansa da ke cikin kontragin wannan matashin ɗan wasa, dan ganin ta ɗauki ɗan wasan a hukumance ba tare da ɓata lokaci ba, duba da cewar ya riga da ya zaɓe ta, kuma yana ganin yanayin yadda ƙungiyar ta Real Madrid take son tafiyar da abubuwa, yanayin da yake son ya ci gaba da tafiyar da abubuwansa kenan shi ma dangane da tarihinsa na murzalida kamar yadda bayanan suka tabbatar. Arda Güler shi ma dai matashin ɗan wasa ne wanda duk ƙungiyar da ta same shi tabbas ta samu babban ɗan wasa wanda nan da shekaru masu zuwa zai addabi duniya kamar yadda bayanan suka tabbatar. To kai fa kaji, dan wasa Arda Güler duk da sha'awar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta nuna a kansa ya yanke hukuncin danganawa filin wasa na Real Madrid Santiago Bernabeu ya ci gaba da murza leda. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance dangane da makomar wannan dan wasa, amma dai bayanan sun tabbatar da cewa dan wasan ya zaɓi ya ci gaba da murza Real Madrid leda ne a shekaru masu zuwa dangane da makomarsa na fafata leda. Kuma wani lokaci fa ni bana ganin laifin waɗannan 'yan wasa. Idan har ka zaɓi Real Madrid kana da kusan tabbacin cewa za ka lashe gasar cin kofin zakaru akalla kafin ka jingine takalmin ka na murza leda. Kuma wani lokaci akan ka je ƙungiyar da take cikin matsala wanda ka je ƙungiyar da take cike da manyan 'yan wasa wanda ko da baka taka rawar gani ba ba mai damuwa. Kuma duba da cewar wannan dan wasa ba wani shekaru ne da shi ba, kuma ba wani kuɗaɗe za a biya dan a ɗauke shi ba, ba dogon bure yake da shi ba. Yanzu ne yake fara murza ledan, kaga akwai sauran lokaci a gabansa kenan. Ina ga wannan hukunci da yanke tabbas ya dace da shi. A Real Madrid akwai matasan 'yan wasa da dama, Federico Valverde, Vinicius Junior, dan wasa wato Brahim Diaz wanda ya da a kwanakin baya bayan nan, ga Rodrigo, duka suna nan, Jude Bellingham, dan wasa Eduardo Camavinga wanda idan ya shiga cikin su nan da shekaru 5 ko 10 duk za su girma ya zama kansu ɗaya, za su ba mutane wahala ko shakka babu. Ban galifin wannan dan wasa ba dai zaɓi murzali da Real Madrid a shekaru masu zuwa. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance. Wannan dan wasa Arda Güler wanda ake kirarin cewar shine wato Messi yankin ƙasar Turkiya, French wato Turkish Messi kenan kamar yadda suke faɗa. Kazalika dangane da makomar Kylian Mbappe kafin mu karkare, an bayyana cewa fa Kylian Mbappe da PSG tattaunawa da aka bayyana cewa an shirya tsakanin ɓangarorin guda biyu don ganin an samu maslaha, babu wani ci gaba da ake samu dangane da wato wannan tattaunawa.
PSG tana ganin faɗan wasa Kylian Mbappe ya riga da yanke hukuncin cewar a ƙarshen shekara ta 2024, wato kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa kenan, zai adabo da ƙungiyar a kyauta. Kuma babu wata hanya da za a bi dan ganin an shawo kansa, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Bayanan da sun nuna cewar PSG ta ma riga ta haƙura a halin yanzu, kuma tana jira ne kawai shekara ta 2024 dai Kylian Mbappe ya bar ƙungiyar ta PSG a kyauta, duk da cewar ba abin da take so ba kenan, amma dole haka za ta yi haƙuri da abin da ta samu dangane da wannan ɗan wasa, duba da cewar kuskuren su ne idan har je za a yi magana ta gaskiya kenan. Kar da ji bayanin yadda ke za mu jira mu gani da abubuwa za su kasance a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.